الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin nufinsa da yardarsa da kaddarawarsa ya ba mu damar da haɗuwa wannan safiya na 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina, wanda ya yi da yau 1 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiyar Isa alaihi salam. Wanda muke haɗuwa wannan masallacin albarka da ke wannan estate Francisco, ya shiga masallacin ko sunan sa kenan?
Sunan Muslim Community.
Na Muslim Community da ke Prince and Princess a nan birnin tarayya Abuja, ba don komai ba sai don mu faɗakar da juna abin da ya shafi rayuwarmu da addini, da addini shi ne rayuwar. A la shakka an zaɓi maudu'i mai muhimmanci wanda yake menene bayan Ramadan? Da wannan tambaya ce da kowanne mu ya kamata ya yi wa kansa. Wanda wannan tambaya ne ga dukkan rayuwa: menene bayan Ramadan? Menene bayan azumi? Menene bayan mutuwa? Menene bayan sallah? Menene bayan kammala makaranta? Menene bayan gama aiki? Menene bayan kaza? Me bayan aure? To duka waɗannan tambayoyi ne da kowanne mu ya kamata a ce yana yi wa kansa. To tambaya nan, menene bayan Ramadan? Watan azumi, me zai biyo baya? Da wannan kowanmu ya yi wa kansa wannan tambaya, sannan ya kalla menene target ɗinsa bayan Ramadan. Wanda target ɗin da yake son ya cimma yana ginuwa ne irin tanadi da irin abin da ya yi a saboda idan aka tambaye ka, aka tambaye ki, menene bayan kammala makaranta, me manufarka, me kake son ka cimma? La shakka ba za ka ce ina makaranta ne ban san me nake so ne. In saurayi ne, menene bayan aure? Dan me kake son kai aure? Dan me kake tanadi, me bayan mutuwa? To wannan a shaidan abin da kake hangowa na bayan abu kaza, yanzu ake son ka gina shi kafin lokaci. To Ramadan wata ne da Allah ta'ala ya riga ya ba da shi a matsayin garabasa ga musulmi. Wanda kowanne a cikinmu ya san abin da aka ce garabasa, ana son ya amfana, ya yi tanadi saboda wani lokacin da zai biyo baya. Tun da aka yi wannan tanadi, Kuma ya zamana a lokacin da ake budget ɗin shekara na shekarar aikin musulunci, wannan watan, watan Ramadan, shine watan farko na ayyukan musulunci. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Ad-Dukhan da ya ce, Hamim.
والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين.
Allah ta'ala ya faɗa a farkon wannan sura cewa Hamim, wannan harufa Allah ta'ala shi ya da sanin ma'anarsu. Sai ce wal kitabil mubin, ya ce da littafi mabayyani mai bayyana komai. Wanda wannan littafin da Allah ya rantse da shi ya faɗa a suratul Baqara cewa a watan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. A watan azumi aka saukar da wannan littafi mabayyani, unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Aka saukar da Al-Qur'ani shiriya ga mutane kuma bayani ga ita shiriyar, kuma mai bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Yace wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin. Kaga sai ya ce lallai mun saukar da Alqur'ani a wani dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, fi lailatin mubarakah, inna kunna munzirin. Lalle mu mun kasance masu gargadar a wannan dare. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan dare ake rarraba dukkan wani abin da Allah ya hukunta zai faru a shekarar da ake ciki. To a wannan wata aka tsara maka, aka tsara mini duk abin da zai same ka, abin da za ka samu, abin da za ka samu, abin da zai same. Allah ya ce amran min indina inna kunna mursilin. Wannan al'amarin tsararre ne daga wurin mu, ba yadda za a yi wani ya tsallaka. Wanda wannan ya gwada maka kai ɗan adam duk abin da za ka yi, duk abin da za ka samu, an riga an tsara maka shi. Shi yasa hadisin da ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda, da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum, kada ka yi gaggawa wajen neman arziki. Duk abin da Allah ya tsara samu a rayuwarka, wallahi ba za ka samu. Saboda haka kada ka yi gaggawa wajen nema, ka je ka ba nemo haramun, kana gaggawa, kana ganin kamar ta nan ne za ka samu abin da wato arzikin ka yake. Wallahi ko ta haram ko ta yaya ko komai jinkiri, ba za ka mutu ba sai ka ci arziki. Saboda Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. To tunda Allah ya tsara shekarar da wannan ayyuka, sai ya yi maka tanadin da za ka gara fasa. Da ya yi ɗaure shekaru, ya sa ayyukan alkhairi suke maka sauƙi, suke maka sauƙi. Tsoron Allah Kake jin daɗi wajen yin wa Allah biyayya da ɗa'a a cikin wannan wata. Sabon Allah yake maka wahala, yake maka wahala. Kyautatawa, kyakkyawan mu'amala take yawaita a wannan lokaci. Sallolin nafila suke da sauƙi, kake jin shauƙi lokacin da ake jan ka sallah. Taimakawa mabukata, kana jin daɗi, kana cirewa, kana bayarwa, kana ciyarwa, ba ka jin cewa akwai wani wahala. Wannan sahalewa ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yi maka. Azumin kansa, in dai ka kalla ana yi, kana jin daɗin sa. To wannan dama da aka ba, me ake so ne? Menene bayan wucewar dama? Shine ana buƙatar ka zauna ka gani, sai ki zauna ki gani. Shin me na amfana da Ramadan? Ba ana cewa yadda da kake a Ramadan ka ci gaba bayan Ramadan zai yi ba. Saboda Ramadan Allah ne ya riga ya yi maka tanadi. Ya ce ya ɗauka shedanu masu ingiza ka wajen sabon Allah. Ya sa wani mai shela wata allura ta nishaɗi da son ibada aka yi maka ita a wannan lokaci. To bayan kammala, to sai shekaru nan aka sako su. Aka ce to yanzu tun da ka yi graduating daga makarantar Ramadana, wani implementation za ka ci gaba da yi? Me za ka ci gaba da yi? Nan kai za ka yi wa kanka. A Ramadana, salatu tarawih ba ya wuce ka, qiyamul layl. Aka tahajjudi ƙarfe 1 za ka tashi, za ka tada iyalanka, kai iyalinka za ta tashe ka. Yara za ku tashe su ce ku tafi masallaci. Haka masallaci yake cika a sallar nafila. Shin bayan Ramadana ina kake da wannan sallar nafila? Shin ka sake su? Ka rabu da su? Shin ita ce makaranta graduating da kai ka samu darasi? To ka sani, ki sani. Idan muka ɗauki ɗaya daga cikin ayyukan, misalin ƙiyamun laili da muke yi, da tahajjudi da muke yi, shin shi kenan da Ramadana muke aka ce ku yi shi ko bayan Ramadana kuma ce? Idan muka ɗauki ayoyin Alƙur'ani da suka ba mu sifan muminai bayan Allah na gari, za mu ga an haɗa ɗabi'arsu na yau da gobe da waɗannan ayyukan alkhairi da Allah yake cewa ibadur rahman alladhina yamshuna ala
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, wannan kaɗan daga ciki abin da ke tabbatar da cewa shi ɗabi'ar mumini ci gaba da aiki. Allah ta'ala ce wa ibadu, bayin Allah, bayin Ar-Rahman. Shin ni da kai mun shiga cikin wannan? In an ce ibadu, da maza da mata sun shiga ciki. Ibadur Rahman, shin ni ibadur Rahman ne? Kai ibadur Rahman ne? Ke amatur Rahman ce? Wanda ba mutum ɗaya ne ba, zan iya zamowa, za ka iya zamowa, za ki iya zamowa, saboda sifofin da aka bayar su ne za su tabbatar da cewa ni ibadur Rahman. Ibadur Rahman sai aka ce alladhina yamshuna ala al-ardi, su ne masu tafiya a bayan kasa ba tare da takama ba. Suna tafiya cikin yanayi na nutsuwa, babu girman kai, da nutsuwa, suna tunanin wata rana kasan nan ba ita ne mazaunin su, za su shiga cikin ta. Babu girman kai, babu jiji da kai. Sawa'un a kafa suke tafiya ko a kan abin hawa, ba sa kallon mutane a matsayin kaskantattu ne, su ne kawai mutane. Ibadu cikin tawalu suke tafiya, maganarsu, yanayinsu, ɗabi'unsu. Ibadu Rahman yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahilun. Idan jahilai, jahili ya haɗa dukkan ko mai girman kai, mai sabon Allah, mai wata ɗabi'a mummuna, ya munana musu magana, khatabahum al-jahil, ya ci musu mutunci, ya wulakanta su, ya ɓata musu, ya faɗa musu maganganu marasa daɗi. Menene mizanin mutumin kirki, bawan Allah na gari? Idan khatabahum jahilun, me za su ce? Su rama? Su nuna nan? Qalu salam, za su ce aminci. Menene aminci a nan gurin? Mecece aminci? Ta bata miki, musamman mace tana da ɗabi'a na ramako. Haka ne ko ba haka ba? Mace tana da ɗabi'a, namiji ya fi mace haɗiye abu. Shi yasa mafi yawa bugun zuciya ke kashe namiji. Idan kuka duba, akwai likita masu yawan mutuwa da bugun zuciya maza sun fi yawa, saboda namiji yakan danne abu, ya dame shi, ya dame shi, baya iya fitar da shi. Amma annabin Allah ya sifanta mace na bisa aqlin, tana da tawayar riƙe abu, ai aqlin riƙe abu ake yi. Shi yasa in ka ba mace abu, idan ba za ta iya faɗa ba, za ta fashe da kuka, saboda wannan zai bata relief na abin da ba za ta iya containing ɗinsa cikin zuciyarta. Amma namiji da ake cewa namiji, dauriyar da yake da shi ya riƙe abu ya ajiye shi, wani abin ya kai shi har ya yi post, sai ka ga mutum nan da nan a ce maka bugun zuciya ya kashe shi. To qalu salam, za su amsa wa wanda ya musu abu Da lafazi, kyakkyawan lafazi, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cikin darussan da za mu ɗauka a Ramadana yana ci. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce dukkan aikin ɗan adam nashi, ko kuma dukkan aiki akan ninka ladansa ninki 10, a riwayar Imamu Muslim zuwa ninki 700 ila 700. Ya ce sai azumi. Ni kaɗai ne nake da sanin ladan da zan iya ba wa mai azumi. Allah kaɗai ya san ladan da zai iya bayarwa ga mai azumi. Saboda ni ya ce yakan bar abin sha, ya bar abinci, ya bar sha'awarsa, ba don kome ba sai don tsorona Allah yake ba. Kuma ya ce azumi garkuwa ne. Sai ce to idan ɗayanku yana azumi, ran da ɗayanku yake azumi, kada ya yi batsa, kada ya faɗi maganganu mummuna, kada ya menene magana wanda za a ce mutum ya yi batsa a cikinta, ya muna na magana. Fala yakfur wala yafsuq, kada ya faɗi magana na sabon Allah. Shin wannan a azumi ne kadai ake so? Ai makaranta ce ake so daga gurin ka ɗauki miƙati, ka saita rayuwarka, ce tun da wata guda na yi wannan karatu, idan an muna nan aka ce kada na faɗi maganganu marasa daɗi. Sai ya ce fa in sabahu ahadun aw qatalahu, idan wani ya muna na ya zazzage ka, ya zazzage ki, ta zazzage ki, ko ya nemi yin faɗa da ke, ya nemi yin faɗa da kai, wani matsayi ya kamata ka ɗauka kana